Rafkannuwa, sujadan mantuwa cikin sallah, kabili da badiya kake ka gane. Duk lokacin da yake ka rage wani abu a cikin sallah, ba farilla ba, cikin sunnoni ka rage wani abu daga ciki, za ka yi sujjadan kabili ne. Me yasa? Sabida manzon Allah a lokacin da yake yayi raka'a biyu cikin sallan azafar, maimakon fudu aka faɗi masa, sai ya komo ya cika sallan. Sahabbai na jiran ya sallama, ba bi sallama ba, sai ya faɗi ya yi sujjadan kabili. An samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake ya kara zai yi sujadan badi ne. In ka kara wani abu cikin sallah, sai kai sujadan badi. Nan manzo Allah da ya sallan azafar raka'a biyar, aka ce ka kara, sai ya komo ya yi sujadan badi. Wani ya baka cewa duk wanda yake ya kara cikin sallah zai yi badi ne. Nan duk wanda yake yana shakka, ji manzon Allah, wai duk kana shakka cikin sallah, sai na maka kaman biyu kai ne ko biyu, kamar da shi ɗaya, uku ne ko fudu, kamar da shi uku. Bayan ka kare sallanka sai kai sujadan kabili. Nan ne yana maka kana sallah sai maka kaman na kara, na yi kaza, ban yi kaza ba, kai haka yake maka. To manzo Allah, waƙa cika sallanka, bayan ka kare sai kai sujadan badi. Bayan kin kare sai ki sujadan badi.